Yawun manzon Allah yana da albarka. Don haka yasa duk yaron da aka haifa a Madina, da an haifi jinjiri, sahabbai su ɗauki jinjirin nan su kawo ga manzon Allah, saboda suna fatan annabi ya ma wannan jinjiri at-tahnik, ya tauna dabino ya sanya ma wannan jinjiri a baki, ya zama abu na farko da zai shiga jikin wannan jinjiri shine yawun manzon Allah. Wanda hadisan suna da ɗimbin yawa. Sahabbai da dama irin su Abdullahi bin Zubair, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu at-tahnik. Sannan akwai hadisin al-Imam al-Bukhari yana babu gazwati Khaybar, shine hadisi na 4210, yana sahihu Muslim hadisi na 2406, hadisin Sahal bin Sa'adin, wanda lokacin da aka tafi yaƙin Khaybar, yaƙi da manzon Allah ya da Yahudawa, an yi ta fafa ta yaƙin nan an kasa samun nasara yadda za a yi, wato a shiga ainihin wurin da su Yahudawan nan suka buya. Shine sai manzon Allah ya ce masahabbai, la'u'tiyanna hazihi rayata gadan rajulan yaftahu Allahu ala yadai. Gobe idan Allah ya kai mu, wannan tutar zan ba ma wani mutum, shi wannan mutumin da zan bawa, Allah zai ba mu nasara akan hannun shi. Yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Manzon Allah ya ce shi wannan mutumin da zan bashi wannan tuta yana son Allah da manzo, kuma Allah da manzo suna son shi. To wannan kalma fa ta tada hankalin sahabbai. Fabatan nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yu'taha. Mutane sun kwana fa muhawara ake ta yi, to waye kenan kuke ganin wanda Allah ke so da manzonsa ɗin nan? Kowa yana sha'awar dai a ce shine aka bashi. Falamma asbaha nasu, gari na wayewa, gadau ala rasulillahi kullihim, sai ga mutane gaba ɗaya sun haɗu wajen majalisin manzon Allah. An taho gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya zura ma manzon Allah ido, yana Allah Allah. Manzon Allah ya ce wane ne? Saboda ya samu shaidar annabi cewa Allah da manzonsa suna son shi. An yi shiru, sai manzon Allah ya ce aina Aliyu bin Abi Talib, ina Aliyu dan Abu Talib? Fakili sai aka ce, ah, huwa ya Rasulullahi yastaki ainihi, ai baya nan, yana ma ciwon ido. Don haka in Allah yana son ka ko baka nan za a nemo ka. Shi sai dina Ali bai ma zo ba, saboda wannan gwagwarmayar ya san ba da shi za a yi ba, don idanunsa suna ciwo. Sahal bin Sa'ad ne ce fa arsalu ilai, jama'a suka aika a gaya masa dina Ali, fa uti bihi, sai gashi an zo da shi. Ana zuwa da shi, fa basaka Rasulullahi fi ainihi. Manzon Allah sai tofa yawu a idanun sayyiduna Ali. Wa da'alahu fa bara'a, ya masa addu'a nan take ya warke, hatta ka allam yakun bihi waj'un. Yanda ka san idanun ba su taba samun ciwo ba. Nan take ya warke, manzon Allah fa a'tahu rayata, ya ɗauki wannan tuta ya bashi. Kuma yanda annabi ya faɗa haka ya tabbata, Allah maɗaukaki ya ba da nasara a wannan yaƙin. Sannan ga hadisin al-Imam.